الشيطان الرجيم. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yini na biyu na watan Ramadan, watan tara a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Idan ba a manta ba, je mun faro daga farkon suratul Namli, muna tafiya tiryan tiryan har ya zuwa ƙarshen aya ta 27. Qala sananzuru asadaqta am kunta min al-kadhibin, har ma dai ta 28, izhab bi kitabi hadha fa alqih ilaihim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Daidai inda Annabi Sulaiman alaihi salam ya aiki alhuda-huda da wasiƙa domin ya kai wa sarauniyar nan ta garin Saba, wato Bilqis, kamar yadda waɗansu malaman tafsiri ke ambaton sunanta. Ya je kuma cewa idan ya je ya aika da wannan wasiƙa, idan ya ajiye ya juya ya yi tafiyarsa, sannan ya ga me zai faru daga baya. Ƙaramin mai ta mana da izhab bi kitabi haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Yace izhab bi kitabi, tafi da wannan littafin nawa ko kuma wannan wasiƙar tawa, haza wannan da na baka, fa alqih ilaihim, ka je ka jefa musu. Thumma tawalla anhum, sannan idan ka shiga ka jefa musu sai ka dan juya baya ka koma gefe guda, irin yadda dan aike yake idan ya kawo sako kafin ya ji jawabi. Fanzur, ka zura ido ka ga ma za yarji'un, da me za su ba da ansa. Shikenan tsuntsu ya tashi da wannan wato wasiƙa ta Annabi Sulaiman, bai zarce ba ko ina sai fadar wannan sarauniya. Ya shiga tana zaune kan gadon sarauta, ya jefa mata wasiƙa inda take, sannan ya koma gefe ya tsaya yana jira ya ga me za ta yi. Abin ya daure mata kai, yaya aka yi tsuntsu ya samu ketowa har cikin fadarta? Wani irin ladabi kuma ya siffantu da shi har ya zo ba ta wasiƙa kuma ya koma gefe kamar wanda yake jiran a bashi ansa? To wannan shine babban abin mamakin da ta gani. Qalat, sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku ƴan fadata, almala shugabanni ko manyan gari waɗanda ake tuntuɓar su domin zartar da kowane al'amari da ya shafi garin. Ya ku ƴan fadata, inni ulqiya ilayya kitabun karim, lalle an aiko mun ko an jeho mun wani littafi mai daraja, wata wasiƙa mai matuƙar kima. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Abinda wasiƙa ta kunsa kenan. Innahu min Sulaiman, lalle wannan saƙo ne daga Annabi Sulaiman. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, lalle mabudin wannan wasiƙa shine muna farawa da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, lalle abin da wasiƙar ta kunsa, ku zo mun gaba ɗayan ku kuna masu miƙa wuya, kada ku yi girman kai. Takaitacciyar wasiƙa amma mai cike da balaga da fasaha. Abinda wasiƙar ta kunsa kenan. To sai malamai suke cewa me yasa ya fara da sunansa a madadin ya fara da sunan Allah? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Da ya kamata ya ce innahu bismillahir rahmanir rahim sannan innahu min Sulaiman. Sai suka ce ai innahu min Sulaiman abin da yake jikin emblem din kenan a rubuce daga baya, cewa ga daga wanda wasiƙar take shine sanda din. Amma wa innahu bismillahir rahmanir rahim, wannan a cikin wasiƙar bayan an buɗe kenan, sai aka fara da bismillah sannan kuma Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Da haka dai abin bai ci karo da ladabi tsakanin Annabi Sulaiman da ubangijinsa ba, ko ba haka ba?
Abu ne cikin matuƙar gaya, dan bai kamata a fara buɗe mata sunan Ubangiji ba daga farko tunda bata san ba waye ba, amma tana da labarin mulkin Sulaiman cewa ko wani kasaitaccen sarki wanda lalle mulkin sa dangazdana ta ne kuma ya fi nata girma. Allah ta'alu alayhi wa atuni muslimin, kar ku mun girman kai, ku zo kuna masu miƙa wuya, kuna masu shiga musulunci. Sai kuma
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Qalat, ta sake kira da babban murya, ya ayyuhal mala'u, ya ku yan cabinet ɗina, manya-manyan mashawarta na, aftuni fi amri, ku bani shawara, ku bani wato ainihin fatawa fi amri, cikin al'amari na, ma kuntu qati'atan amran, da dai ba zan taɓa zartar da wani al'amari ba hatta tashhadun, har sai kun bayar da shaida kan wannan al'amarin, an ji shawarar ku, an ji ra'ayinku, domin ya zanto cewa wato an samu ra'ayi mai ƙarfi, domin ra'ayin mutum biyu ya fi da mutum ɗaya, abin da mutum biyu za su hango ba lalle ne mutum ɗaya ya iya hango shi ba. Wato ta ba su dama na su shawarce ta me ya kamata ta yi, shin ta tafi ta miƙa waya ɗin a matsayin a wurin Annabi Sulaiman ta je ta shiga musulunci ne, ko kuma a'a ta ɗaura kayan faɗa ta fa je a yaƙe shi? Dan me wani sarki ita tana sarauniya zai zo ya aiko mata wasiƙa wai ce ta je ta ba da kanta ta zama baiwa ita da mutanenta? Tana neman shawara mai za ta yi. Sai suka ce me?
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Qalu, sai suka ce nahnu ulu quwwatin, mun kan muna da tsananin ƙarfi, ma'abuta ƙarfi ne, wa ulu ba'sin shadid, ko muna da kayan fada masu yawan gaske. Wal amru ilayki, al'amari na wurin ki kawai, mu masu fushi da fushin wani ne, in kin yi fushi mu yi fushi, in kin kuma yi walwala ko mu yi walwala, ba mu da ta cewa me kika ce kawai ayi. Kaga har yanzu akwai irin waɗannan a fada ko masu fushi da fushin wani. Wal amru ilayki, al'amari na hannunki, fanzuri ma za ta amurin, duba ke ki bincike da kanki ki ga me ya kamata ki mana umarni da shi mu ko mu zartar, amma ba mu da wani sabon ra'ayi. To shi ne wato wani daga cikin shugaban magabata ko Hassan al-Basri ne yake cewa babu wata a irin wannan dattijai da masu shekaru da masana ya kamata su zo su danka al'amarin su ga hannun mace ko kuma su je daga dama ta yi da su. Yace to amma kuma da yake Allah ya bata hankali da hangen nesa sai ya kasance bata jefa su cikin halaka ba, dan yanzu sun dawo da al'amari gare ta, ita kuma za ta sake dubawa ta ga meye ya kamata ta yi, za ta yi amfani da siyasar mulki. Dan mai mulki ko mun ƙarfin sojojinka in baka da siyasar gudanar da mulki ba za ka ci nasara ba. Haka duk siyasar ka ta gudanar da mulki in baka da ƙarfin soja da za su kare maka hurma alfarma kasan ka kuma ba za ka iya cin nasara ba. Dole ana buƙatar guda biyu. Yanzu ita gagara kan sojoji tana da su ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Yanzu me ya rage? Sai makirci da siyasar gudanar da mulki, wanda ba za ta yi amfani da ƙarfin ba sai in wancan ya ƙi sannan ta yi amfani da wannan. Sai ta ce me?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Sai ta ce da su ‘yan cabinet ɗinta, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Sarakuna fa idan suka ribaci gari da yaƙi suka shiga kowace alƙarya suka shiga afsaduha, suna lalata alƙaryar ne. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, sai su mayar da maɗaukaka cikin wannan alƙarya su wayi gari su ne makaskanta. Wato ba ta ce ita ce za ta yi haka ba ko su ne za a yi wa haka ba, amma a dabaranta tana ji musu tsoron kar hakan ta faru. Sai dai ba ta so ta karya musu gwiwa tun da su sun riga sun ce su zarata ne ulu quwwatin wa ulu basin shadid. Ce to al'amari dai da yake faruwa idan aka buga da sarakuna fa wanda suke da ƙarfin mulki suka shiga gari to komai sai sun lalata shi. Duk wani dogon gini sai sun kayar da shi kasa, duk wani wuri masana'anta sai sun lalata, sannan sarakunan garin da za su kama a hannun sai su mayar da su bayi. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla. To a nan ta taka birki, sai Allah ya ce wa kazalika yaf'alun, haka ko suke yi. Ma'ana Ubangiji ta Allah ya gaskata ta kan me? Kan zancen ta kenan. Akwai malaman tafsirin da ke cewa wa kazalika yaf'aluna da cikin cikon zancen ta, amma akwai malaman da ke cewa wa kazalika yaf'alun jumla ce i'tiradiyya, Ubangiji ya kawo wannan zancen kafin a ƙarasa mana batun jumlar da za ta biyo baya ko ayar da za ta biyo baya, ita ma duk cikon zancen ta ne. Ma'ana haka dai suke aikatawa. Sai kuma me?
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Tace wa inni mursilatun ilaihim, ni zan aika musu bi hadiyatin da wata kasaitacciyar kyauta, fanaziratun, sannan kuma in tsaya ina jiran dako in ga bima yarji'ul mursalun, da ne yan aikin za su dawo mun da shi. Tace abin da ya kamata mu yi, mu shirya wata kasaitacciyar kyauta mu aikawa wannan Sulaiman din. Idan sarki ne cikin sarakunan duniya makwaɗaita masu yunwar mulki da san abin duniya, to zai karɓi kyauta. In ko har ya karɓi wannan, to mun huta daga sharrin sa kenan, dan mun riga mun ba shi cin hanci, babu yadda zai kuma daga baya zo ya yake mu. Idan ko har ya karɓar wannan kyauta, to sai dai mu yi tunanin wani al'amarin daban, ba sarki ba ne ba, kila annabi ne aikakke daga wajen Allah ta'ala. Lalle ya zama wani abin daban, amma dai ba sarki ba. An gane ko? Da haka sai ta ce zan aika masa da kyauta in gabi mai yarji'ul mursalun, da me yan aikin za su dawo da shi. Sai ce
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Falamma ja'a Sulaiman, yayin da dan aikin da ta turo ya zo wajen Annabi Sulaiman, kala sai Annabi Sulaiman ya ce da shi atumidduna ni bimalin, shin yanzu ku ne za ku ƙara min dukiya ɗoriya akan wadda nake da ita? Fama atani Allah, abin da Allah ya riga ya bani na dukiya da mulki da annabta, khairun mimma atakum, yafi abin da ku ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, bari ku sarakuna irin na yau da gobe masu mulkin kama kariya, ku ne kuke tunƙaho da kyauta, ko yana an ba ku karɓa kuna karkarwar karɓa, ko kuma kuke ganin za ku iya sayan wani ta hanyar kyauta. Amma ni kyautar ku bata sha mun ba, bata sha mun kai ba, bata taka komai ba a wajena. Shine bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Yarji irji ilaihim, da dan ake yake irji ilaihim, koma zuwa gare su, ita da talakawanta ko ita da manyan shugabannin kasarta, kace da su falanatiyannahum bi junudin, lalle za mu zo musu da wata rundunar yaƙi la qibala lahum biha, wadda ba su da ikon fuskantar ta, wala nukhrijannahum minha azillatan, kuma lalle za mu fitar da su minha daga cikin alƙaryar su azillatan, suna makaskanta, wa hum sabirun, suna wato ainihin abin kaskantarwa. Abin da ya ce da su kenan. To a nan gure idan muka kalli waɗannan ayoyi guda biyu, ita ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'u al-mursalun. Al-mursalun jam'i ne, zan duba in ga da mai yan aiken za su dawo da shi. To kuma ayar gaba sai ta ce falamma jaa Sulaimana, yani lamma jaa ar-rasulu Sulaimana, yayin da dan aikin ya zo wurin Annabi Sulaiman, qala sai Annabi Sulaiman ya ce atumidduna li bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun irji ilayhim. Kaga lafazin ja'a na nuna dan aikin mutum ɗaya ne. Haka maganar da Annabi Sulaiman ya ce da shi irji ilaihim na nuna mutum ɗaya ne, domin da jam'i ne sai a ce falamma ja'u Sulaimana qala atumidduna li bimalin, da kuma sai Annabi Sulaiman ya ce irji'u ilaihim falanatiyannahum. To kenan kamar tsakanin waccan aya da wannan akwai warware juna, don waccan ayar ta nuna yan aiken suna da yawa, wannan kuma ta nuna dan aiken guda ɗaya ne. Shine malaman balaga suke cewa a'a, ayoyin duk suna tafi ne tare da juna, ba wani warware juna. Can wurin ta an kawo su da sigar jam'i cewa yan aiken, dan saboda mutane ne masu yawa aka turo, amma kuma idan aka turo mutane masu yawa ai za a samu shugaban su wanda shine zai magana, sauran su waye yan rakiya ne. To lokacin da aka turo su Kai da wa za ka yi magana da su duka ko da shugaban su? Shi yasa shi Annabi Sulaiman na magana da shugaban su ne, ya ce irji ilaihim, ka koma ka je ka ce kaza, ba wai dan sauran ba sa nan ba, ai su sauran mabiya ne, ba ka ba a magana da su. To sai ce
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Wato su riga sun koma kenan yanzu da kyautar da suka zo da ita. To malaman tafsiri na ta yin bayanai ko malaman tarihi dangane da wace irin kyauta ce. Waɗansu ce ai ta turo masa da bayi ne maza da mata, maza 100 mata 100, waɗansu ce a 200, waɗansu ce 500 500, kowanne da zinari da azurfa a jikinsa. Dukkan waɗannan isra'iliyat ne ma anzalallahu biha min sultan. Ubangiji dai ya ce an aiko da kyauta, ba lalle ba ne mu san wace irin kyauta ce, da Allah na so mu sani da ya bayyana mana, amma dai lalle daidai kyautar daidai girman mai mulkin ai. An fahimta ko? Idan mai mulki ya zanto kasaitacce, kaga zaka ba shi kasaitacciyar kyauta gwargwadon girman sa, gwargwadon mulkin sa, kyautar da ya kamata wato a ba shi kenan. Amma bayanin menene kyautar, bayi ne, kuɗi ne, zinari ne, azurfa ce, dawaki ne, ingarman doki, duk wannan Allah bai faɗa ba, manzansa sallallahu alaihi wa sallama bai faɗa ba. Wanda duk suka yi ƙoƙarin fayyacewa rajman bil ghaib ne, lalube ne cikin duhu, bai da tabbas. Amma ya ishe mu san ayi ko da kyauta Annabi Sulaiman bai karɓa ba. Wannan kawai shine jerin ayoyin suke so mu fahimta, kuma alhamdulillah mun fahimta, ko ba haka ba? Qala sai Annabi Sulaiman ya ce ya ayyuhal mala'u ayyukum yatini bi arshiha. Bayan an aike sun koma kafin su je gare ta, sai yake so ya nuna musu bunƙasar mulkin sa, ya kuma nuna mata ita kanta bunƙasar mulkin sa. Sai ya ce ayyukum, ya ku ƴan fadata, wane ne daga cikin ku yatini bi arshiha da zai iya kawo mun gadanta na sarauta din, qabla an ya'tuni muslimin, tun kafin su da kansu su je su dawo mun suna musulmai. Wato kamar Allah ya sanar da shi za su musulunta kenan. Yace amma duk da haka dan ta ƙara sabon yaƙini bisa ga yaƙinin ta cewa Annabi Sulaiman annabi ne, ai ya kamata a nuna mata wani ɓangare na mu'jiza da kasaitar mulki wanda bata taba ji ba, bata taba ganin irinsa ba. Wato shine yan aikin sun tafi kan hanya, kafin su je wurinta ya tura zuwa ɗauki gadon sarauta a kawo masa. Yo duk lokacin da aka shiga gidan sarki aka ɗauko gadon sarautarsa, ai an gama cinsa da yaki kuma me zai ce kuma? Ai baya da ta cewa kuma. Yace ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin. Qala ifritun min aljinn. Idan an ce ifrit mai ƙarfi kenan, sai wani katon aljani mai ƙarfin tsiya min aljinn cikin aljanu ya ce ana atika bihi, ni zan kawo maka wannan gadon nata, qabla an taquma min maqamik, qabla an taquma min maqamik, kafin a fashe daga zaman majalisa na yau, kafin a tashi, kafin ka tashi daga zaman ka na majalisa yau zan je in kawo maka shi. Ka duba fa Annabi Sulaiman yana Sham, ko ba haka ba? Bilkisu kuma in ma mun ce sunanta Bilkisu din, ita wannan sarauniya tana ƙasar Yaman, wanda wato tafiya ce ta wajen wata 2 tsakanin wannan wurin, amma za a je a kawo kafin a tashi daga zaman majalisa. Ko jirgi yana bukatan awa 2 zuwa awa 3 kafin ya je wurin, ko kwankwat saukin gudu idan ya tashi zai awa 1 da kwata kafin ya je wurin. To amma gashi zai je kawo kafin a tashi daga zaman majalisa. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alaihi laqawiyyun amin. Ni kuma alaihi game da iko kan ɗauko wannan gadan laqawiyyun, ina da tsananin ƙarfi, aminin sannan amintacce ne, ko babu abin da zai salwanta, yadda za a ɗauko haka za a kawo. To sai ce
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني. قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Qala allazi indahu ilmun min alkitab, sai wani wanda yake da ilimin littafi da aka taɓa saukarwa a da ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ai wancan zai latti, ya zai ce kafin a tashi daga zaman majalisa zai kawo maka gado, ni zan kawo maka qabla an yartadda ilayka tarfuk, kafin kiftawar idan ka ta komo gare ka. Idan ka buɗe idan ka kana kallon wani waje, kafin ka buƙaci ka sake kiftawa za ka samu gadon ya an kawo maka shi. Ka gani wancan ƙarfi ne da shi, wannan ko mai gare shi ilimi. Da ƙarfi ba ilimi, da kuma ilimi wanne wani kenan? Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, ai ba liberanci ba ne ba, ko buƙatar wani abu daban kina ɓoye. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, zan kawo ma tun kafin kiftar idan ka ta dawo gare ka. To malamai sun yi saɓani kan cewa waye wannan mutumin da yake faɗin, waye wannan da'awar. Waɗansu suka ce shine Asif ibn Barkhiya, wato ɗaya daga cikin sakatarorin Sulaiman da ke rubuta masa wasiƙu zuwa wurare. Waɗansu suka ce kuma shine Zuhair ibn Muhammad, waɗansu kuma su ce shine a Balkhiya, waɗansu ce shine wane ne. A gaskiya babu wani riwaya ingantacciya daga annabi wajen bayyana sunan shi, amma dai abin sani ɗaya ne daga cikin mabiya Annabi Sulaiman. An gane ko? Ɗaya ne daga cikin mabiyansa. Waɗansu malaman tafsirin ma na da'awar cewa shi Annabi Sulaiman ɗin da kansa shi ne ya faɗi maganar. To amma a nan wurin sai a ce qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi, ya zai faɗa wa kansa wannan magana? Sai suka yi dabara suka ce ai wai ya faɗa wa aljanin ne, da aljanin ya ce ana atika bihi qabla an taqum min maqamik, shi Annabi Sulaiman sai ce to ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. A to ai ba shi za a kawo ba, wai za a kawo gadan ba Annabi Sulaiman. Saboda haka dai lalle allazi indahu ilmun min alkitab wani bawan Allah ne, a bawa salihi daga cikin mabiya Annabi Sulaiman, kuma yana da cikakkiyar masaniya game da littafin da aka saukarwa Annabi Sulaiman, kuma yana da wato ainihin abin da Allah ya girmama shi da shi na karama da zai roƙi Ubangiji, Ubangiji ya bashi ikon ɗauko wannan gado ya kawo cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Shikenan kamar Annabi Sulaiman ya ce kawo, dan da nan sai ya je ko ya kawo gado. Falamma ra'ahu mustaqirran inda, yayin da Annabi Sulaiman ya ga wannan gadon gashi a ajiye gabansa, qala sai ce hadha min fadli rabbi, wannan wani ɓangare ne na falalar Ubangiji na, liyabluwani, domin ya jarrabe ni, a ashkuru am akfur, ya ga zan yi godiya ne ko kuma zan bijire masa. Domin wani idan Allah ya masa falala da baiwa sai ɗauka cewa iyawarsa ce, dabararsa ce, ko kuma ya ce ai dama ni mun riga mun gada, dangin gidanmu dama mun gaji arziki, masu fararen kafa ne mu. Kaga wannan me mai farar kafa kuma sai ka ce kaga bawan Allah ko na gari shi abin da zai ɗauka cewa baiwa ce daga Allah, Ubangiji ta'ala ne ya bani wannan ikon. Ma'ana in ma Annabi Sulaiman ya kawo da kanshi ne, kaga ya jingina falala zuwa ga Allah. In kuma ɗaya daga cikin almajiransa ne ko mabiyansa ya kawo, to ai a yawa almajiranka ko ɗanka falala kamar girmamawa ne gare ka kai, domin abin da aka ba su na rabo dole wanda za a baka a matsayinka na annabi ya ninninka nashi yawa. Duk wani annabi da za a ba mabiyansa wata falala, to shi annabin wannan in za a ba shi sai ya ninninka wannan. To almajiransa ma ya samu wannan, ballantana kuma shi sai haza min fadl rabbi, wannan falala ce ta Ubangiji na, liyabluwani, dan Allah ya jarrabe ni, a ashkuru am akfur, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi. Dukkan wanda ya godiya ga Ubangiji to ya tabbatar ya yi godiyar nan ne domin kansa, kamar yadda Allah ce in ahsantum ahsantum li anfusikum, kamar yadda ce man amila salihan fa li nafsi, kamar yadda ce wa man amila salihan fa li anfusihim yamhadun. Wato dukkan dai wanda ya aikin alkhairi bai kada Allah da komai ba, kansa yi wagata. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim, wanda ko ya bijiri ya zama butulu, to lalle Ubangiji ta'ala ghaniyun mawadaci ne, karimin sannan mai girma ne ko mai karamci ne. Ubangiji ta'ala wato dan ka bijire masa baka rage masa komai ba, dan ka bi shi kuma baka ƙara masa komai ba, sakamakon biyayyarka amfanin na komawa gare ka, sakamakon butulcewarka kuma sakamakon zai koma kanka ne, baka rage Allah da komai ba. Kamar yadda ya faɗa cikin hadisul qudusi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutane da aljanu gaba ɗaya ku dunkule kowa zuciyarsa ta zama kuma ta Abubakar Siddiq, ko kuma kowa zuciyarsa ta zanto kamar na mafi tsoron Allah a ban kasa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda duk duniya za ta zama haka, Allah ce ba ku ƙara komai ba cikin mulki na.
Haka kuma law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika mimma indi shay'a. Da a ce dukkan kowa zai kangare ya zama kamar Fir'auna, Allah ya tsare mu. Kowa ya zama kamar Iblis, Allah shi kiyaye mu. Da duk duniya za ta zama haka, to hakan bai rage komai daga cikin taskar Allah ta mulki ba. Yace da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljannun ku qamo fi sa'idin wahid, su taru a fili ɗaya. Fasa'aluni, kowa ya gabatar da bukatarsa, ya Allah ina son kaza, ya Allah ina son kaza, dan makaranta yana son cin jarabawa, dan kasuwa yana son riba da yawa, dalibi yana son ilimi mai amfani, mai mulki yana son mulki, dan siyasa na son, kowa ya roki bukatunsa. Fa ataitu kulla wahidin minkum mas'alatahu, in biya wa kowa bukatarsa. La yanqusu zalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idza udkhila al-bahr. Hakan bai rage komai daga cikin taskata ba sai gwargwadon abin da allura za ta rage idan an tsoma ta cikin teku an zare ta. Me za ta rage? Ba abin da za ta rage. Shikenan, wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Kafirai da suka kafirce Allah ce fa kafaru wa tawallaw, sai Allah ce me? Wastaghna Allah, shi ya wadata, su ne suka talauci. Dan sun kafirce kasu ɗauka cewa wato sun gadar masa da hasara ko alama, ba haka ba ne ba. An gane ku? Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha laganiyyun hamid. Inda duk za ku bijire gaba ɗaya, Ubangiji ta'ala yana nan a matsayin sa na mai wadata, kuma yana nan a matsayin sa na wanda ya cancanci a yaba masa. Abinda Annabi Sulaiman ya tuke zancen sa kenan da shi. To an riga an kawo gadanta an ajiye. Ita kuma yayin da yan aike suka koma da kyauta cewa bai karɓi kyauta ba, ita ce ai ba ku san ma abin mamaki ba, rashin karɓan kyauta ba, ni ma kuma yanzu gadona na rasa inda yake. Yo mutumin da ya aiko da tsuntsu har cikin fada ta zo kamun wasiƙa, kila babu ya zo kuma ya turo da wani abu, an zo an ɗauke gadon ma an tafi da shi. Yanzu me ya kamata me suka ce? A mu juya da mu da ke, suka juya da su da ita gaba ɗaya su je su miƙa wuya, sun sallama sun yi saranda. Kafin ta zo Annabi Suleiman ya riga ya sa an gina wani ƙawataccen gida wanda duk an yi shi ne da glass, kasansa kuma an riga an sa ruwa yana gudana. Idan ga glass ɗin kamar zaka taka sai kamar ruwan zaka fada a ciki. Ƙawataccen gida, ga kuma gadanta an riga an kawo mata. Ta shigo cikin gari ita da mabiyanta suna binta, suka shigo suka zo wajen Annabi Sulaiman alaihi salam. Kafin su karaso, mai Annabi Sulaiman ke cewa da mutanensa?
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Kala sai ce da fadawansa nakiru laha arshaha, ku caccanja wannan gadon nata. Nanzur mu duba mu gani a tahtadi, shin za ta iya shiryuwa ta gane gadanta ne, am takunu min allazina la yahtadun, ko ba za ta iya ganewa ba. Sai a canja masa fasali, gashi dai gadon nata ne, amma ko a canja fenti, ko a cire wani kayan ado daga nan gurin a mika shi can gurin, a ɓalgato na nan gurin a sa shi a can gurin, a dai canja masa yanayi. Idan an canja masa yanayi to sai mu duba mu ga za ta gane ko ba za ta gane ba. Falamma ja'at, yayin da ta zo, kila sai aka ce da ita a haka za arshuk, haka gadanki yake? Bisa ce ba wai wannan gadanki ne, ai kaga sun bata maliket su kansu, haka gadanki yake? Amsar wannan tambayar sai ta ce me? Ba haka yake ba, inda ta gane shi, to amma bata gane ba. Qalat sai ta ce ka annahu huwa, kamar dai shi, kamar shi, amma ba shi ba ne ba. An gane ko? Shine Annabi Sulaiman ya ce wa utina al-ilma min qabliha, yo tun kafin ma a haife ta mu an riga an ba mu ilimi, ilimi na annabta, ilimi na manzanci, dan ya gada ne daga wajen babansa Sulaiman ko uwarsa Sulaiman Dawud, kamar yadda muka karanta jiya. To kenan tunda ko haka ne, wato lalle Ubangiji zai ba shi waɗansu dabaru na gudanar da siyasa sama da irin naka. Shine wa utina al-ilma min qabliha. Ashe kullum shugaba ana son ya zanto yana da wani ɓangare na ilimi. Idan shugaba ya zanto yana da rauni ta fuskar ilimi, to gwargwadon raunin nan na fuskar ilimi gwargwadon yadda zai samu tangarɗa wajen gudanar da mulki.
Amma idan shugaba yana da ilimi, wadataccen ilimi, to gwargwadon yadda zai samu damar gudanar da mulki cikin ruwan sanyi kenan. Shine wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Duk kissar tana tabbatar mana da ilimi da matsayinsa wajen gudanar da wato siyasa ta yau da gobe. Wa kunna muslimin, Annabi Sulaiman ya ce kuma mun riga mun kasance musulmai masu bi wuya tuntuni. Wato albarkar ilimi kuma sai an hada da musulunci, da ana son albarkarsa. Idan babu musulunci kuma sai ilimin ya zanto sanadin budewar halakar dan adam, kamar yadda kafirai suka ilmantu wajen kere-kere, amma sai zanto gaba ɗaya ilimin nasu bai wuce kokowar duniya ba. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Dangane da lahira sun zanto gafalallu jahilai. To shi yasa mu a cikin addinin mu sai aka ce ayi ilimi, amma ana farawa sai aka ce a gwama shi da Allah. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana. Ba kauta aka yi ikaratu ba, karatun da sunan Ubangijinka, karatun garwaye da addini, ba wai karatu zalla ba. Kai boko, kai boko ko baka da addini, ba haka ake buƙata ba. Bokon da zaka cuɗanya shi da fahimtar Allah ya ce annabi ya ce, to sai ga tataccen dan boko ya fahimci addini, sai ga ya zama mutum kamili. Amma dukkan wanda ya boko kaɗai bai damu da ya karanta addini ba, sai ka samu akwai na kasu tattare da shi. Wallahi in ya zo gaban ka yana magana, gashi mai ilimi ne, professor ko mai PhD, amma idan yana magana sai ka ci gyaran sa a maganarsa. Me yasa ya ce kaza? Ai da ya ce kaza da ya fi dacewa sama da ya ce kaza. An gane ko? To wannan albarkar ilimi kenan. To sai ce
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Ubangiji ce wa saddaha, abin da ya kautar da ita daga bautar Ubangiji, ma kanat ta'budu min dunillah, abin da da ta kasance tana bautawa ba Allah din ba, na rana da wata kamar da ya gabata, ko kuma mu ce rana. Innaha kanat min qaumin kafirin, ya ce lalle ta kasance cikin mutane da suke kafirai, ai rasikhina fil kufri, tabbatattu cikin kafirci, wanda da wuya ta iya bayyana musuluncin ta a tan inda take. Da haka ta gwammace gara ta zo wajen gaban Annabi Sulaiman din, idan gashi ko da ta musulunta a gaban shi ba za ta samu matsalar kan garewar mutanen ta ba, dan sun zo ne ita da mutanen ta a matsayin bayi gaba ɗaya. To sai me faru?
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Kila sai aka ce laha gare ta udkhulis sarh. Idan an ce as-sarh, irin gida na sarauta, babban gida wanda cikinsa ga gidaje da yawa, galibi zaka samu yana da katuwar katanga, irin palace ɗin nan dai shine as-sarh. Sai aka ce da ta bismillah, shiga gidan sarauta ki je ki gana da sarki Sulaiman kenan. Shikenan sai ta kama tana shiga. Da yayin da ta taho tana tafiya kan hanya kuma, wato akwai wani fili kamar siminti ne, amma kuma ba wai simintin ba ne, da aka yi rami kasa sama sai aka sanya glass, wanda ke dan ka zo takawa can kasa ga ruwa na tafiya, sai ka kamar ruwa zaka fada, ba za ka gane glass din ba saboda tsaftar sa da kyalli da yake yi. Shikenan aka ce da ita udkhul sarh, ki shiga cikin gidan sarauta domin ki gana da sarki. Falamma ra'atu, yayin da ta zo shiga sai ta ga hanyar da za ta bi ta kanta, hasibat hulujjatan, sai ta yi tsammanin kamar wani rami ne na ruwa. Wa kashafat an saqaiha, ta sa irin doguwar rigar nan ta sarauniya, sai ta tattare rigar ta kar ta taɓa ruwa, yar ƙauye ba ta san ba ta kaji ba sarauniya ce, amma ga gasar ta yi ƙauyenci. Wa kashafat an saqiha, sai ta tattare rigarta har ƙaurinta ya bayyana. Kala, sai wanda yake mata magana, ko Annabi Sulaiman ko kuma dai wanda aka sa mata magana, kala ya ce da ita innahu sarhun, ai wannan da kike gani kamar wani gini ne ko kuma wani shafe ne na siminti mumarradun, wanda aka liliye shi, idan ka taba baka jin kaushi sai santsi, shine mumarrad. Min qawarir, kuma an yi shi ne da glass, gaba ɗayansa glass ne ko kace kwalba ce. An fahimta ko? Wato a tunatar da ita saki rigar ki, ai ba za ki jike ba. An gane ko? Ki saki rigar ki, ba wani jikewa, ai wannan sarhun wato farfajiya ce ta siminti. Shi lafazin sarhu din a larabci Yana ɗaukar ma'anar gini, yana ɗaukar ma'anar kuma shafe na ƙasa na suminti wanda aka liliye shi, shine mumarrad, wanda an liliye shi babu wani kwarzane a jikinsa, min qawarir. An gane ku? To a wannan lokaci me ya faru? Qalat, sai ta ce, rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, lalle ni na zalunci kaina da na rinka bautar rana a da na ƙyale ka, ban san ma ashe ka turo da wani annabi ba da ya zo da sako na annabci, baya da haka ya zo da wani ci gaba na rayuwa don ya nuna wa mutanen zamanin sa mu'jiza ta annabta. Wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin, daga yau ina shela cewa na miƙa wuya na ma'a Sulaiman, tare da Annabi Sulaiman, lillahi, na miƙa wuya ga Allah rabbil alamin, ubangijin halittu. Shikenan ta riga ta shiga musulunci kenan, ta yi ilanin kalmar shahada a wannan lokaci ta bi Annabi Sulaiman alaihi salam. To a nan gurin ma ƙarƙashin wannan aya ana kawo kissoshi daban-daban na sababin da ya sa Annabi Sulaiman ya gina wannan katafaren gida mai irin wannan yanayi, da ya sa hatta wato ta zo tana tsammanin ruwa za ta shiga, ta tattare kafar abin nan, ta tattare tufafinta, kaurinta ya bayyana. Akwai Isra'iliyar da dama da ake kawo. Waɗansu sukan kawo cewa wai Annabi Suleiman ya samu labarin ta ne cewa kyakkyawar mace ce, to sai ya ce to ko in dai ta zo har ta musulunta shi kuma zai aure ta. Sai kuma wani ya kawo masa gulmar cewa a'a, kar ka aure ta, ai rabinta mutum ce rabinta aljani, saboda haka kafafuwanta guda biyu ma wato irin kofato gare ta kamar na jaki, amma kanta daga sama zuwa can haka kuma bil adama ce, da haka ma take sa doguwar riga ta rufe kafarta don ta rufa kanta asiri. Sai ce to yanzu ya za mu mu gane cewa kafarta lafiya lau? Wani zaki ce ai banda wannan ma kuma akwai wata tsiyar daban, ai ƙaurinta gaba ɗaya gashi ne kamar bayan rago. To Annabi Sulaiman kuma wai kuma ya ga yana santa, kuma shi yana so ya samu gaskiyar wannan labarin, ko gaske ne ko ba gaske ba ne, ko bai dace ba dai ya zo shi da kansa ya daga jikinta har ya ga ƙaurinta cewa da gashi ko babu, ko kuma kafarta ta jaki ce ko ba haka ba. To wai sai ya dabara, sai ya gina gida irin wannan, ya sanya wannan ruwa a ƙarƙashin ƙasa, ya rufe shi da glass, ta yadda idan ta zo ta jikin za ta faɗa ruwa sai ta ɗage, shikenan sai ya ga kafarta. Idan ya ga kafarta lafiya lau take, shikenan sai ya aure ta. Kaga wannan aibatawa annabawa ne, cin mutuncin annabawa ne. Amma yadda annabi ya rinka bin waɗansu hanyoyi na dabara kawai don ya aure ya mace, yo ina ruwan annabi da shigaltuwa da wata mace har ta mantar da shi ubangijinsa? I annabi mutum ne, yakan yi mu'amala da mata irin yadda sauran mutane suke, amma mata ba sa rufe musu ido wajen su saba wa Ubangiji don neman su. An gane ko? Don haka dai abin da yake na gaskiya, dalilin gina wannan gida gaba ɗaya dan Annabi Sulaiman ya nuna mata ƙarfin mulkinsa da baiwar da Allah ya masa cewa ta fita shi, sai wannan ya fi jan hankalinta ta zo ta musulunta. Tunda ita duniya ta sani, to bari a nuna mata an fita sanin duniyar kuma an fita kera duniyar. Tunda ta turo yan aike ta ga ki karɓar kyauta, ashe ba matalaucin sarki ba ne ba. Tana zaune a gida da gadonta na sarauta da take takama da shi, wanda sai mutuwa kawai za ta ƙwace mata, an zo an ɗauke bata sani ba. Ashe duk wannan yana nuna mata cewa lalle shi wani abu ne. To kuma ya kamata ma a zo a nuna mata binnanci, wani gida da bata taɓa jin labarinsa ba, ta gan shi ta zama yar ƙauye a wajen. Ƙarshe dai ta miƙa wuya ta musulunta, kowa ya huta. Haka ko aka yi. To wannan shine makasudin kissar. An gane ko? Makasudin kissar kenan. Ita kaga ta samu mulki amma bata samu ilimi ba, da haka sai ta wahala saboda rashin ilimi. Ko da ta samu ilimi na duniya ne ba na lahira ba wanda zai jagorance ta ta gane Allah. Annabi Suleiman kuma ya samu duka, ga mulki ne, ga annabta, ga ilimi, ga sanin ya kamata, komai da komai. Da haka wannan sai ya nuna mata mu'jiza ta musulunta. Qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Anan kissa take karewa. Labarai suna cewa daga ƙarshe wa Annabi Sulaiman ya aure ta har ta haifa masa da, dukkan su Isra'iliyat ne. Allah bai faɗa mana ba, manzansa bai faɗa mana ba. Ta musulunta, daga nan aka rufe chapter din. Me ya biyo baya Allah ya sani. Daidai nan din ma da muka sani ta hanyar wahayi aka sanar da annabi, ba dan wahayi ba da annabi ba zai sani ba. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, ko zalika min anba'il ghaibi nuhiha ilayka. Dukkan waɗannan al'amura da na gaibu Allah yake labartawa annabi, in ba ta fuskar wahayi ba zai sani ba. To ta yaya wahayi ya tsaya daidai nan, mu kuma sai mu karasa wani abu wanda wahayin bai kawo ba? Daga ina kenan? Duk wanda ya ce da shi anna laka haza, kaga dai ba zai ce ba huwa min indillahi, ba zai yi faɗin wannan ba. Kuma To sai kissa ta gaba ita ce kissar Annabi Salihu alaihi salam da aka tura zuwa ga Samudawa. Me Allah ce?
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Allah ce walaqad arsalna ila samuda akhahum salihah. Hakika mun aiko zuwa ga kabilar Samudawa, mun aiko musu da dan uwansu Salihu alaihi salam. Shi kuma ya ce da mutanansa an ibudullah, ku bautata ma Allah shi kadai ta hanyar kadai ta shi da ibada. Amma saura da mai faizahum fariqani yaktasimun, sai gashi sun zanto fariqani, kungiyoyi guda biyu ko tawaga guda biyu, yahtasimuna, suna saɓani da juna ko suna husuma da juna. Wato a nan gurin Ubangiji na nuna da aka turo Annabi Salihu sai suka kasu gida biyu. To kashin farko sun yi imani kenan, kashi na biyu kuma ba su yi imani ba, shine fa zahum fariqani yahtasimun. Kamar yadda Ubangiji ya riga ya faɗa, qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi lil ladzina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi qalu inna bima ursila bihi mu'minun qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun. To shine fa zahum fariqani yahtasimun. Waɗannan talakawa masu ƙaramin ƙarfi sun miƙa wuya sun yi imani. Mala'u shugabanni masu mulki da maɗuɗin kuɗi a ajiye suna ganin su ba sai sun yi imani ba, sai suka rinka husuma da juna. To shine fa zahum fariqani yaktasimun. Qala sai ya ce da su, ya qaumi, ya ko mutane na, lima tastajiluna bis sayyi'ati, da kafiran yake kenan, dan me kuke nema a gaggauto muku da mummunan abu qabla alhasanati, tun kafin kyakkyawa? Dan me za ku bukaci azaba, ku ce ai muku azaba a maimakon ku nemi rahamar Ubangiji, a maimakon ku nemi shiriya? Laula tastaghfiruna Allah, dan me ba za ku nemi gafaran Ubangiji ba, la'allakum turhamun, dan ya zanto an ji kanku an yi muku rahama. Ma'ana yana musu wa'azi da jan hankalinsu su, dan saboda su nuna kangarewa sai suka yi, in kana da wata taska ta azaba turo mana. Ko ce ai ba haka ya kamata ku yi ba. Mai hankali baya jawo kai bala'i, mai hankali da tunani da hangen nesa yana jawo wa kai rahama ne. Dan me kuke neman a kawo muku azaba bayan ku ga kyakkyawan abu ku nema ba? Dan me ba za ku yi istighfari ba? Dan ko a jikanku? Haka ake buƙatar mai wa'azi ya zama. Duk yadda za a faɗi bakar magana a zagi mutum sai ya jure dai, shi dai ya ƙoƙarin bayyana gaskiya ta hanya mafi kyau. To daga nan fa
قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Qalu sai suka ce da shi, ittayyarna bika wa biman ma'ak, mu kan mun canfa ka kai da wanda suka yi imani tare da kai. In aka samu fari a garin nan ku ne, in wata kwalara ta sauka ana ta amai da gudawa da menene ku ne. Dan kafin ku yi wannan da'awar ta ku muna nan cikin zaman lafiya, ku ne ko kawo wa mutane rudani. Shine ittayyarna bika wa biman ma'ak. Qala sai ce ta'irukum inda Allah, musibar da ta sauka akan ku inda Allah, daga wurin Allah take, sakamakon saban ku sai Allah ya kama ku da ita. Amma ba ni mai da'awar tauhidi ne na kawo muku wannan ba. Har kullum wanda suke kan barna haka suke tuhumar wanda yake kan gaskiya, su canfa shi cewa kaga mutane in ba dan wannan ba ai da ba za a jarrabe mu da kaza ba. Shine at-tatayyur, wato canfi kenan. Asalinsa daga at-tayyur ne, shine at-tasha'umu bi tuyur. Wato su Larabawa a lokacin jahiliya suna da canfa-canfa musamman ta hanyar tsuntsaye. Akwai wanda suke canfa wato kukan tsuntsu, idan suka ji kukan mujiya to nan babu alkhairi. Ko ka fito ka waye gari da safe ka ci karo da mujiya ta zira maka idan nan, to babu alkhairi a ciki kenan. Akwai kuma waɗanda suke duba da tsuntsaye, idan kana son ka nemi aure ko zaka zuba jarinka a cikin wata harka ta kasuwanci, kana so ka san shin akwai alkhairi ko babu, da sassafe sai ka je ka samu wata itaciya da tsuntsaye sau kwana akai, sai ka jijjiga ta sai su tashi. Idan suka yi damanka to akwai alheri cikin abin da zaka yi, in suka yi hagu babu alheri, in suka tarwatse waɗansu dama waɗansu hagu gaba baya, to shikenan babu yanzu sai ka sake maimaitawa kenan, ba abin da ya fito kenan, ba a sani ba ko alheri ne ko ba alheri ba, sai an jarraba kenan. To a tatayyur kenan, canfi, duk irin wannan maguzanci ne da ayyuka irin na mutanen jahiliya. Dukkan wani alkhairi da za ka ga ya zo wa mutane daga Allah yake, haka idan jarraba kuma ta zo ta kishi haka kuma daga Allah take. An gane ko, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, abin da duk ya same ku na ni'ima daga wajen Ubangiji ne.
Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Allah shi ke jarrabar mutane kuma da sharri, dan haka sai su koma zuwa gare shi dan yaye musu wannan abin da ya jarrabe su da shi. Ta wurin Allah shi ba sharri ba ne, amma saukarsa ga dan adam shi yasa ya zama sharri. Shi Allah cikin ayyukansa babu sharri, dukkanin su alkhairi ne. An gane ko? Idan ruwan sama ya zo alkhairi ne, tattalin arzikin ƙasa ya ci gaba alkhairi ne. Haka kuma idan gobara ta zo, to dangane da ya'ya da sharri ne, amma dangane da Allah fa alkhairi ne. Ta san me? Dan saboda a sanadiyar zuwa sai wani ya koma ga Allah. Idan gobarar nan ta cinye wani bawa mummune, mace ko namiji, kuma kaga yayi shahada, kaga wannan menene kuma? Alkhairi ne sauransu. To saboda haka babu wani abin da yake sharri tsantsa a cikin ayyukan Ubangiji ta'ala, sai dai dangane da wanda abin ya auka a kansa, kila ya zama masa alkhairi, kila kuma ya zama masa sharri. Sai ka ce ta'irukum inda Allah bal antum qaumun tuftanun, ku mutane ne waɗanda suke tuftanuna, ake jarrabar ku. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya ba ku jarrabawa cikin abin da ya ba ku na alkhairi dan ku yi masa godiya, ya ba ku jarrabawa cikin abin da ya jarrabe ku da shi na fari dan ku koma zuwa gare shi. Shine bal antum qaumun tuftanun, jarrabawa ce Ubangiji ke ba ku. Sai ce
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Wa kana fil Madinati, a cikin wannan birni da Annabi Salih yake, a cikin garin ya kasance akwai tis'atu rahatin, waɗansu ƙungiyar mutane mutum tara, waɗanda suka fi kowa iya kaidi da makirci, kuma suna adawa da da'awar Annabi Salih. Yufsiduna fil ardi wa la yuslihun, aikin su shine fasadi a ban kasa, barna da dukan waɗansu ayyukan sabo, wa la yuslihun, ba sa bukatan su ga an kawo gyara a garin. Qalu, sai sashin su ya ce wa da sashi, shine ma'anar qalu, yani qala ba'dhum ba'dha, taqasamu billahi, ku kulla rantsuwa tsakaninku da Ubangiji, domin taqasamu ɗin nan fi'il al-amr ne, ba wai fi'il madi ba ne ba. Taqasamu billahi, ku yi rantsuwa da Allah, ku rantse kowa yadda ba zai saba ba tsakanin mutar ɗin nan. An gane ku? Lanubayyitannahu wa ahlihi, cewa lalle za mu diramma Annabi Salihu cikin dare. At-tabyit shine ka zakke wa mutum cikin dare dan kai masa ta'addanci. Lanubayyitannahu, za mu je masa cikin dare mai masa ta'addanci, wa ahlihi, shi da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwalihi, sannan idan an waye gari za mu faɗa wa danginsa da ƴan uwansa, mu ce da su ma shahidina mahalika ahli, ai ba mu halarci halakar da ƴan uwansa ba, ba nan ba mu ka halakar. Wayan Abubakar ibn Ayyash, wato shi uba kenan, ko kuma muhlaka kamar yadda ke cikin qira'ar jumhur, ma shahidna muhlaka ahli, dukkan su ne ma'ana tana komawa ɗaya. Idan mun ce muhlaka sai zanto masdarun mimiyin daga fi'ili wanda yake ahalaka yuhliku, sai zanto muhlak masdar ɗinsa kenan. Idan aka ce mahalika ko mahalaka, shi ma masdar ne mimi daga fi'ili amma sulasi ba ruba'i ba, daga halaka ya haliku mahalakan ko mahalikan, sai zanto masdar ne ko kuma ismul zaman ko ismul makan, dukkan su dai ma'ana tana komawa ɗaya. Su yi da'awar cewa su ba su je wurin da aka kashe shi ba, ko a zamanin ma ba sa nan, ko ba su suka yi wannan aikin ba, shine ma shahida na mahalaka ahli. Wa inna la sadiqun, ko mu rantse mu ce gaskiya muke cikin labarin da muka kawo. Haka suka ce. To sai Allah ce
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ce wa makaru makara, hakika sun kulla makirci, matuƙar kulla makirci. Wa makarna makaran, mu ko mun kulla dabara dan yantar da annabin mu tare da mabiyansa. Wa hum la yash'urun, su ko ba su da labarin haka. Su suna tasu, Ubangiji na tashi. Wa yamkuruna wa yamkurullah kenan, wallahu khairul makirin. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, duba kaga yaya ƙarshen makircin su da dabarar da su kulla dan kashe Annabi Salihu ya kasance. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, ay mun rugurguza su wa qaumahum, su da dukkan mutanen su, ajma'ina gaba ɗaya, mutum taran da sauran mabiyan su da an rusa su gaba ɗaya. Akhadha allazina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka an lam yaghnaw fiha, ala inna samud kafaru rabbahum, ala bu'dan li samud. Ubangiji ta ala ya halaka su, mala'ika ɗaya aka sa ya tsawa garin gaba ɗaya suka tashi daga aiki. Shine wato dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Fatilka, waɗancan da kuke gani, buyutuhum gidajensu ne, khawiyatan bima zalamu, sun zama empty ba kowa a ciki dan zaluncin da suka yi. Allah ya halakar da su ga gini a tsaye dan ya nuna izina da wa'azi ga wanda zai biyo bayan su. Ko mu ce khawiyatan yani saqitatan a'aliha ala asafiliha, wato saman gidan ya haɗe da foundation din na ƙasa, shine khawiyatan bima zalamu. Allah ya rugurguza su, ya rusa su, su da waɗanda ke ciki saboda zaluncin da suka yi. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun, lalle a cikin wannan akwai aya amma ga mutanen da suke da masaniya. Sai Allah ce wa anjayna allazina amanu, sai muka tsamar da waɗanda suka yi imani, shine Annabi Salihu alaihi salam, shi da wanda suka yi imani tare da shi, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna da takawa, sai muka tsamar da su. To haka al'amarin Ubangiji ta'ala yake bayar da agajinsa da taimakonsa ga waliyansa salihan bayi a kowane lokaci da kowane zamani. In dai kuka tsaya tare da Allah, Ubangiji ta'ala zai tsaya tare da ku duk kaidin mai kaidi. In ba haka ba, yaya Annabi Salihu zai da waɗannan mutane mala'u guda tara cikin manya-manyan gari fa, wanda suka yi mitin cewa a je a kashe shi cikin dare, in mai su koma me zai faru ya faru. Amma daga ƙarshe gashi Ubangiji ta'ala ya dammara su kuma an wayi gari babu. Sai wa kuma?
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Walutan, haka kuma mun turo da Annabi Lutu alaihi salam, iz qala liqaumihi, tunawa al'ummar ka lokacin da shi Lutu ya ce da mutanansa, ata'tuna al-fahishata, yanzu kun rinka zakewa alfasha, mummunan aiki irin wannan shine namiji ya zakewa namiji, wa antum tubsirun, alhali kuna ji kuna gani. A innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu ku riƙa zakewa mazaje ƴan uwanku ku ƙyale mata da Allah ya arzuta ku da su. Bal antum qaumun tajhalun, lalle ku mutane da kuke jahiltar yadda al'amari yake, kun jahilci me Allah yake so, menene baya so, kuma kun jahilci menene abin da zai tabbatar da ku a matsayin kuma na bil adama. Dan a ce namiji ya bi namiji dan uwansa, ai ya fita ma daga cikin sahun bil adama, wannan dabbanci ne kuma. Kamar yadda mace ta bi mace yar uwarta, wannan ya fita daga cikin sahun mutane, sun zama dabbobi kawai. Bal antum qaumun tajhalun. Sai ce da su
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Fama kana jawaba qaumihi, amsar mutanensa bata kasance ba illa an qalu, face dai kawai abin da suka ce, akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da iyalan gidan Annabi Lut daga garin ku gaba ɗaya. Innahum unasun yatatahharun, su mutane da suke da'awar suna son sarki, suna ganin wai duk mu masu datti ne, ku kore su daga garin kowa ya huta. To haka duk wanda baya son gaskiya yake, ku faɗi ku kare abin da kuke kai mana, shi ma ya kare nashi, amma kun ce a kore shi. Duk wanda kaje ce a hana wani kare ya magana, to shi ya san baya da hujja kenan. Ba haka ba shi ka faɗa in faɗa mana, kuma me kuma na cewa a hana ni, ko ba haka ba? Amma akhriju ala lutin min qaryatikum, ku fitar da mutanen Annabi Lut daga garin, kar ma wanda ya saurare su. Wai kuma kaji me dalili? Innahum unasun yatatahharun.
Su mutane ne wanda suke so su tsarkaka. A'a, to ku kun fi so ku zo na cikin datti. Sai Allah ce bi.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Allah ce fa anjaynahu wa ahlihi, sai muka tserar da annabi Lutu alaihi salam wa ahlihi, shi da iyalan gidansa, illa imra'atahu, sai fa matarsa, qaddarnaha min al-ghabirin, mun kaddara ta kasance min al-ghabirin, cikin wanda suka yi ragowa cikin azaba. Al-ghabir kenan, wato yana cikin al-abzat, yana zuwa da ma'anan al-baqi, yana zuwa da ma'anan as-sabiq kuma ka. Qaddarnaha min al-ghabirin wa amtarna alaihim matara, sai muka yi musu ruwan azaba daga sama. Shine wani malami ke cewa duk inda kaji an ce al-mataru a larabcin Qur'ani to azaba kenan, amma ana buƙatar ruwan sama sai a ce al-ghayth. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah. Idan an ce ghayth ruwan sama, amma matar a Qur'ani azaba kenan. Amtarna alaihim matara, sai muka musu ruwan azaba daga sama. Fasa a matarul munzarin, ai lalle wannan ruwa da aka yi wa almunzarina wanda aka yi musu gargaɗi suka kiji, sa'a ya munana matuƙa ƙwarai da gaske. Ubangiji ta'ala ya halakar da su ne. To har yanzu wannan mummunan aiki idan an samu mai shi haka ake azabtar da shi har ya mutu. Duk malamai sun yi da cewa wanda duk aka kama yana zakkewa namiji dan uwansa, ba binciken wai ya taɓa yin aure ko bai taɓa ba. Ai wanda ya zana da mace shine za ce in saurayi ne a masa bulala 100, in magidanci. Amma in aka ce mutum ya zikewa namiji dan uwansa, ai ba binciken ya taɓa yin aure ko bai taɓa ba, hukuncin sa kisa. Kuma kisan ba wai na fisa, me zan ce kenan, ba wai na sauƙi, ba wai na sauƙi ba, ba wai kisa da ke ƙunshi da tausayi ba. Abdullahi da Abbas ce a hau benen da yafi kowanne tsawo a garin sannan a jeho shi, sannan kuma a biyo su da duwatsu. Waɗansu ma suka ce a kunna musu wuta kawai kowa ya huta, ai sun fita daga cikin bil'adama gaba ɗaya sun zama dabbobi kenan. To kaga irin wannan mugunyar aiki kenan. Amma waɗansu suna nan har yanzu wai gani suke ai a je wa ɗan namiji dan uwansa wai tsafi, akwai wani tsafi da suke wai wannan zai zaka zanto ka gagari maza suna jin tsoron ka, sai ka zama mai kwarjini ko taro ka shigo ana bajewa. To kaga wannan dabbanci ne da kuma wato yadda shaidan ke ƙawata mutane munanan ayyukansu. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون.
Allah ce da manzansa kul ka ce alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ta'ala, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, aminci kuma ya tabbata ga annabawansa, wato bayansa waɗanda ya zaɓe su, wato su ne annabawa. Wannan jumla guda biyu, qul alhamdulillah jumla farko, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa jumla ta biyu. Malamai sun yi saɓani cewa a haɗe suke kamar ma'anar zance qul alhamdulillah qul salamun ala ibadihi alladhina istafa. Akwai malaman da suka ce haka kamar umarni ake yi, wato kayi godiya ga Allah, annabawa kuma kai musu sallama, kamar umarni ne Ubangiji. Waɗansu malaman suka ce qul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah, kai aikin ka ya kare, amma yi wa annabawa sallama kuma wannan Ubangiji ta'ala ne, wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Amma da dukkan ma'ana dai in ta koma tana koma ɗaya, akwai dangantakar zance da ke sa a rinjayar da wannan ko a rinjayar da wancan. Ba mu da lokaci mai yalwa da za mu iya bayyana shi, sai dai mu dakata haka gobe idan Allah kai mu sai mu tashi cikin wannan aya. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya yafi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai tambaya yana cewa menene abin da yake lalata azumi? Abubuwan da ke lalata azumi sun kasu kashi biyu. Akwai abubuwan da suke lalata azumi bil ijma, malami sun yi ijma'i. Akwai kuma abubuwan da suke lalata azumi amma bisa ga sabanin malamai. Waɗansu sun ce suna lalata, waɗansu sun ce ba sa lalata. Sai mu fara da al'amuran da suke lalata azumi da ijma'in malamai.
Abu na farko daga ciki akwai ci da sha. Wanda ya ci abinci da ganganci ko ya sha abin sha da ganganci, azuminsa ya lalace. Abu na gaba shine jima'i. Dukkan mutumin da ya sadu da mace a cikin watan Ramadan, ko da mani ya fito daga jikinsa ko bai fito daga jikinsa ba, matuƙar ya sadu da ita, to shi ma azuminsa ya lalace a ijma'in malamai gaba ɗaya. Abu na gaba daga cikin ababen da ke lalata azumi shine zuwan jinin al'ada ga ya mace. Mace ta waye gari da azumi da rana ko kafin azhar ko bayan ta, kuma sai jini ya zo mata, azumi ya riga ya lalace. Da haka bayan sallah dole ta rama wannan yini. Ko kuma jinin biki, mace ta waye gari da azumi kuma sai haihuwa ta zo mata, jinin da ke zuwa na biki ɗin nan shi ma yana lalata azumi da ijma'in malamai. Ko kuma bari, mace ta waye gari da azumi kuma ga ta tana da juna biyu sai ta yi bari, ko bisa ganganci ta je asibiti aka zubar mata da ciki, dole da jini zai fita. Jinin da ke fita sakamakon yin bari, jinin da ke fita sakamakon wato ainihin a zubar da ciki, wannan daidai yake da jinin biki, hukuncin sai yana lalata azumi. Haka kuma dukkan mutumin da baya da lafiya aka kai shi asibiti aka yi masa ƙarin ruwa da rana cikin azumi, shi ma azumin sa ya kare. Ko aka yi masa ƙarin jini, shi ma azumin sa ya kare. Ko mutumin da aka yi masa allura irin allurar da ake yi a madadin abinci, to ita ma wannan tana karya azumi, azumi ya lalace. Haka mutumin da ya yi amai bisa ganganci ya jawo wa kansa amai, to azumin sa ya lalace. Ababai nawa mafi ƙirga? Kaga da ci da sha da jima'i, zuwan jinin al'ada, zuwan jinin biki, ƙarin ruwa, ƙarin jini, allura da ake a madadin abinci, sannan kuma da amai da mutum ya jawo shi da kansa. Duk waɗannan ababai suna me? Suna lalata azumi ijma'an. Sai kuma abubuwan da aka yi saɓani, shin suna lalata azumi ko ba su lalatawa? Eh, ba ƙaho ciki. An gane ko? Babu ƙaho a ciki. A sai kuma abubuwan da malamai suka yi saɓani kan cewa suna lalata azumi ko ba su lalatawa. Ko da kaga wani hadisi cikin Bulugul Maram da ya ce aftar al-hajim wal mahjum, da kuma annabi ya zo ya samu ana wani ƙaho, sai yake cewa da mai yi da wanda aka yi wa duk azumin su ya lalace. Farkon musulunci ne, daga baya an soke wannan hukuncin. Ƙaho baya kare azumi. Na ƙara bayani ne. A abubuwan da malamai suka yi saɓani akan kan cewa suna warware azumi ko ba sa warwarewa, daga ciki akwai shafa turare na ruwa, akwai kunna turare na wuta, akwai sa kwalli a ido, akwai sanya magani a hanci na mura, ko mutum ya shafa rob ko methylation ko wani abu makamancinsa, akwai ɗiga maganin ciwon ido a cikin ido ɗin, akwai ɗiga maganin ciwon kunne mutum ya sa shi cikin kunnensa. An gane ko? To waɗannan al'amurra gaba ɗayansu ba sa lalata azumi bisa zance mafi inganci. Ko da bayan ka sa kwalli idan kai kaki zaka ji shi a makogaranka, ko ka sa maganin ciwon ido ko na mura zaka ji makakinsa a cikin makogaranka, duk baya lalata azumi. Don abin da ke lalata azumi cikin waɗancan ababai, lalle ya zanto in dangin abin da zaka ɗauka ne ka sa ya zanto kayan ci ne ko kayan sha. Kwalli kuwa zai shiga cikin abinci, zai shiga cikin abin sha? Ba zai shiga ba. Da haka baya lalata azumi bisa zance mafi inganci. Suna Ibn Taymiyya ke faɗa cikin littafin wato Haqiqatu Siyam cewa waɗannan al'amura suna cikin mimma ta'ummu bihil balwa, yana daga cikin abin da mutane suke yawan yin su a da da yanzu. Lalle ya zanto sahabbai suna yin su, in ko da akwai hani akai da wahayi ya sauka ya tabbata ya hana, amma tun da wahayi bai sauka ya hana ba, ba sa lalata azumi bisa ga zance mafi inganci. Ha ko mutumin da yake sayar da fulawa, kaga garin fulawa zai iya shiga makogaranka ba da niyya ba, azumin ka na nan. Ha kuma wato ainihin wanda yake ta'amuli da injin nika, saboda a zuba gari a fitar a yi menene, shi ma kila gari na iya shiga cikin makogaranka ba da niyya ba, duk wannan baya lalata azumi. Har malamai suka ce inda saboda wannan injin nika din a zuba gari a fitar kula na ta tashi yana ta shiga makogaranka har ka ji ka koshi, azumin ka daina nan, dan ba ci kai ba, ba sha kai ba. Balantana da waya ce har mutum ya kai matsayin koshi a wannan a yanayi din. An gane ko? Wannan baya lalata azumi. Haka da mutum zai buɗe bakinsa yana magana sai kuda zo ya shiga ko wani kwari ya shiga har ya je makogaro ka haɗiye shi, azumin ka na nan bai lalace ba. Ha kuma ɗanɗana miya shi ma baya lalata azumi. An gane ko?
Idan mace tana girki ta ɗanɗana miya baya lalata azumi, illa iyaka idan ta ɗanɗana ta tofar, ba ce ta haɗiye ba. Ko tana haɗawa mijinta zoɓo da kama abin shan ruwa, sai ta ɗanɗana ta ji suga ya ji ko bai ji ba da harshenta, in ta ɗanɗana sai ta furzas kar ta haɗiye, duk wannan baya lalata azumi. Anas dan Malik yana zuwa kasuwa sayan zuma ko sayan maɗi kamar yadda yake cikin Bukhari, sai ya dangwala ya ji tayi, in ba ta yi bai gaba, in tayi kuma ya biya kuɗi ya saya. Sahabin annabi ne. Ko da magana? Ba wata magana kuma. To duka waɗannan dai a taƙaice su ne al'amuran da haka kuma mutum ya yi amfani da brush wajen goge bakinsa, ko ya amfani da asuwaki, ko ya kawo man goge haƙora ya sa jikin brush ya goge bakinsa, duk wannan baya lalata azumi. Dukkan abin da zaka sa a baki ka fitar da shi ba haɗewa kai ba lalata azumi. Shi yasa wani da yake tambayar Hassan al-Basri ne yake cewa da shi, ka ce mutum na iya amfani da asuwaki, a wani lokaci mutum zai ji ɗanɗano a bakinsa, sai ce idan ka zo arwala ba kana kurkure bakinka da ruwa ba, shi ma ruwan an yana ɗanɗano. Sai ce ya ban haɗe ba, ya ce shi ma bai haɗe ba. Tunda dai mutum bai haɗe ba shikenan. Haka a taƙaice a nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله